Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, mabiya wannan channel mai albarka, wato Halara Media TV. Fatan kowa ya yi sallah lafiya. Kamar dai yadda za ku ji tonon asiri da ɗan Bello ya yi game da ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Izala, wato Bala Lau, kamar yadda kuka san shi da shige-shige da bibiye wajen gwamnati, neman kuɗaɗe da dai sauransu. To ashe dai ana karɓan kuɗaɗen gwamnati da niyyar za a yi wasu ayyuka da ƙungiya wanda kuma bayansu ake ba. So kada na cika ku da surutu, za ku ji daga bakin ku kamar yadda ɗan Bello ya tona masa asiri. Fatan za a yi sauraro lafiya. Madalla.
Malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na kwakulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan.
To malam da ya an binciko BVN ɗan shi na da sama da account 30 da wani abu.
Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take yi tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta tura wa M&A Integrated Services, waɗanda Jibwis ta haɗa kai da su, kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 136. Ko kun san kuɗin na menene? Na gina block ɗaya ne na ajujuwa a Central Primary School Izala da ke Kaduna, da Central Primary School Izala a Jos, da ma wasu a Borno. Kuɗin sun fita ne daga asusun gwamnati kuma sun shiga asusun abokan Jibwis, saboda ga payment number ɗin nan 100101695636, ga kuma payer code 0517003001. To tambayar nan ita ce, an gina ajujuwa? Ga hoton da muka samu a halin yanzu, yau shekaru 2 kenan. Gini ya kai gini, aiki ya sha aiki, miliyan 136 kenan. Saboda haka mai wannan ya nuna? Malaman addini da ya kamata su tsawatarwa da 'yan siyasa da shugabanni yanzu.
Wani abin karya ce, ku ce za ku mai da shi ya zama gaskiya. Ba wannan ba addinin musulunci muke yi ba. Ko babanka ne idan ya yi sata, kawai barawo ne sunansa. Shehinka in ya yi su sata, shehinka barawo ne kawai sunansa. Kungiyarka in ta yi sata, ƙungiya ka ƙungiya ce ta barayi. Wannan shine kawai, wannan shine abin da addini yake so. Kawai abin da ba a so, kar ka yi wa mutum sharri don kana gaba da shi. Wannan shi ma Allah ya hana. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan ina gaba da kungiyanka ko ina gaba da kar in wannan abun da kar in yi maka sharri, kar in yi maka rashin adalci. Amma kuma idan gaskiya ta zo, faiza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana to ku yi adalci. Walau kana za kurba, ko da makusance ka ne, ko da babanka ne, ko da uwarka ce, dole a faɗi gaskiya a kanta, ko da kungiyanka ne, dole a faɗi gaskiya a kanta. To kai da cike cewa ɗan Bello ya ji tsoron Allah. Yanzu ɗan Bello ya yi magana a kasan nan zai kai mutane akalla kusan 100 ko sama da haka, bai zama kariya ba, sai akan malaminka zai zama kariya, zai zama akan sai akan shehinka zai zama kariya. Yanzu da Allah, mu mutanen Nijeriya mahaukata ne? Idan mafaɗin zance in ya zama wawa, masu sauraro sai su zama mahaukata. Dan Bello ya yi magana fa akan Tinubu. Duk kasan nan ba mutumin da ya fito ya ce maganan nan kariya ce. Dan Bello ya fito ya yi magana akan Garuna a Kano. Duk yadda aka bi da hanyoyin kuɗin duk an faɗa, duk yadda ake zuwa har an haɗa kai da 'yan canji, har an je akawun da aka yi amfani da shi, har yadda aka je a Saudiya aka je har.
Abin da Allah ya baka ka gode wa Allah. Sannan kuma malaman da ake ganin su a hakan su suke aikata abin da ba daidai ba. Ai akramakallahu, yanzu a wajen da ya rage a tare da mu shine sai dai mu yi kuka da kanmu. In dai wayannan su ne malamanmu, in dai su wayannan su ne shehinanmu, wannan su ne za mu karɓi addini a wajensu. To kai ka san duniya ta riga ta lalace. Billahi lazi, malam, bari sake sa kaset ɗin nan a sake gani, bari a sake sawa. Ya Allah da annabi, yanzu ba gwara in bi dan Bello sallah ba? Eh, yanzu dan Bello nan bai fi malaman ƙungiya ba tsoron Allah.
Wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan.
To malam da ya an binciko BVN ɗin shi na da sama da account 30 da wani abu.
Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take yi tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta tura wa M&A Integrated Services, waɗanda Jibwis ta haɗa kai da su, kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 136. Ko kun san kuɗin na menene? Na gina block ɗaya ne na ajujuwa a Central Primary School Izala da ke Kaduna, da Central Primary School Izala a Jos, da ma wasu a Borno. Kuɗin sun fita ne daga asusun gwamnati kuma sun shiga asusun abokan Jibwis, saboda ga payment number ɗin nan 100101695636, ga kuma payer code 0517003001. To tambayar anan ita ce, an gina ajujuwa? Ga hoton da muka samu a halin yanzu, yau shekaru 2 kenan.
Gini ya kai gini, aiki ya sha aiki, miliyan 136 kenan.
Saboda haka mai wannan ya nuna? Malaman addini da ya kamata su tsawatarwa da 'yan siyasa da shugabanni yanzu suna karɓar kuɗaɗe daga hannun gwamnati. Kuma kuwa ta yaya za a yi a lokacin da su gwamnatin suka abubuwa na kamar zalunci da keta hakkin bil'adama da sata da kisa, ya za a tsawatar musu su da suke ba su kuɗi? Abu na biyu shine babu marabar da yawa daga cikin malaman nan da 'yan siyasa. Kamar yadda Murtala Garo ya yi amfani da wasu kamfanoni ya sai da man ƙarya, haka Jibusi ita ma take amfani da wasu kamfanoni take gina ajujuwan ƙarya. To kuna gani wannan sau ɗaya ne ya faru? A ran 26 ga watan Janairun 2023 ne gwamnatin tarayya ta ƙara tura wasu naira miliyan 7 ɗin domin gina waɗannan dai makarantun da na baku labari ɗazu. Ran 30 ga watan Yuli na shekara 2021, ma'aikatar ayyuka da gidaje wato Ministry of Works and Housing ta tura naira miliyan 10 domin saka transformer 500 kVA a masallacin Izala da ke jihar Neja. Sai kuma a ran 24 ga watan Maris na shekara 2022, hukumar Smedan, wadda aikinta shine tallafawa ƙananan masana'antu, ita ce ta tura naira miliyan 95 domin gina ajujuwa a Jibwis College da ke Jega a jihar Kebbi. Ga kuma wata naira miliyan 25 da gwamnatin tarayya ta turawa kamfanin Faldanmo Investment domin gina ajujuwan Jibwis a Kanya jihar Taraba. Jira, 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 jira. Wannan kamfanin Faldaman a ina yake? Number 1 bakin kasuwa Lau, jihar Taraba. Ko kun san wannan wajen ina ne? Gidan Sheikh Balalau ne, shugaban ƙungiyar Jibwis na ƙasa. Jama'a, ga Murtala Garan malamai. Mutanen nan da yanzu suka gama mana tafsiri a azumi suna cewa mai haƙuri da talauci, ashe suna zagayewa suna karɓar nasu daga hannun gwamnati. Sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo.
La haula wala quwwata illa billahi. Wallahi tallahi yan uwa, mun san cewa duniya ta zo ƙarshe. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ba zai cire ilimi daga doron kasa da ƙarfin tuwo ba intiza'a, walakin yanzihu bi qabdil ulama. Allah zai cire ilimi ne daga ɗaukan malaman kirki, a ɗauki wannan na kirki, a ɗauki daga nan ne na banza suna zuwa, a ɗauki nan kirki na banza suna zuwa, hatta malamai su zo su kare, sai dai masu ci da addini da sunan malanta su zo. Wannan abin da Ni in ka ce wannan abun kariya ne, to me yasa baka karyata na Garuna ba? Me yasa baka karyata na matan Ganduje ba? Me yasa baka karyata na gwamnonin kaza da kaza da kaza da kaza da yayi ba? Me yasa baka karyata na Tinubu ba? Me yasa su ba su fito wanda aka challenge nasu su fito sun kare kansu ba? Kuma wannan evidence da aka bayar na duka a karya ce. To dan adam dan Bello na aljanu ne, shi ya fi ƙarfin a kama shi ne? A'a, ba zai tabu ba ne. Kuma wallahi tallahi abin da nake so in gaya muku, kar ku taba dan Bellon nan. Wallahi tallahi kuna wa'azi a kansa zai sake makarantan ko 10,000 bata ci ba, balle miliyan 100 da wani abu. Kuma me zaka je ka gaya wa Allah? A tamuru kai ka riga ka kafa kanka fa. A tamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum a cikin azumin nan.
Magadan annabawa malami ya zama azzalimi? Ina ka zama magadan annabawa malami yana rubda ciki da kuɗin al'umma? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Wannan Ubangiji yayi wannan dokan ma kansa, ya ce shi ma ya haramta wa kansa zalunci, ya sanya shi kuma haramu a tsakaninmu. Allah ya ce kada mu yi zalunci, sannan a samu kai malamin da zaka fasara wannan hadisin ka fito kuma kana zalunci. Yanzu masu sauraron ka za su ɗauki wannan? A ba za su ɗauka ba, wallahi ba za su ɗauka ba. In kana so mabiyanka su zama adalai, to ka zama adali. Wannan shine quality na annabuwa. Shi yasa annabawa adalai ne, masu gaskiya ne, masu amana ne, masu kirki ne, masu mutunci ne. Babu duk wani abu na nakasa babu tare da annabawa. To idan kai ma kana so ka bi hanyar annabawa, to ka ɗauki wannan hanya. Idan kuma ka san ba za ka iya ɗauka ba, to ka je ka shiga siyasa. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan da shine irin addini da yanzu muke ciki. Wannan shine irin addini da muke ciki. Wallahi alazim, billahi la ilaha illa huwa. Kai ka san duniya ta zo ƙarshe. Kai ka san duniya ta zo ƙarshe. Saboda haka malanta, dan kai malami ne ba ce ba za ka je kai sana'a, ka ci halal ɗinka, halak malak. Saboda haka aka rawa kallahu, in ka ji haushi ba ni na faɗa ba, ɗan Bello ya faɗa. Ai ushe ni wadu munyal, ka yi haƙuri ko ka zage ni, ni ba ni na faɗa ba, ɗan Bello ya faɗa. Ɗan Bello kuma ya abin da ya sa na ɗauko na yi magana, ɗan Bello kuma ya ba da reference masu gamsuwa kamar yadda ya bayar a sauran batutuwansa. Allah ya saka masa da alheri. Saboda haka yanzu wannan ɗan Bello bai fi malaman ƙungiya gaba ɗaya ba. Shine abin da Allah ke cewa wa kulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Yana sage gaskiya duk yadda yake, ko kai talaka ne ko akan ɗarika ya fito ya faɗi wannan magana, wallahi ni ina bayansa, wallahi ina bayansa. Dan gaskiya gaskiya ce, kariya kuma kariya ce. Kuma ba gina addini da kariya ba, an gina addini da gaskiya da amana. Saboda haka yan uwa musulmai, muna jin daɗi, muna gode wa Allah da wannan saraba da muka samu a yau ranar sallah. Shawwal tana ɗaya, yau 1 ga Shawwal, ranar sallan azumi, hijira tana 1446, 2025. Dan Bello ya ba mu saraba, ya ba mu goron sallah. Mun gode da wannan goron sallah. Goron sallah ta yi kyau. Saboda haka inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran, fariqan fil jannati wa fariqan fi sa'ir. Mu dai mun riga mun shirya kai, ka san duk malamin da kake so ka je ka bi, amma tun a nan duniya ana hisabi ana kallo. Gashi nan ana hisabi ana kallo. Saboda haka ka bi